الجن، يا ذا الإحسان ذا العفو والغفران، يا ربها يا سيدها يا مقلب القلوب ثبت قلبي بعد نبينا.
‘Yan Fudiya Tahfizul Qur'ani. Rijiyar Lemo karo na 10 suna haddar Kur'ana.
صل وسلم على حبيبك ذي النور أهل البيت بتول والعلي كراري وحسن وحسين وصاحبي كل الخير نور العالم أعني قائم يا المهدي متى الظهور نرجوك منقذنا.
‘Yan Fudiya Tahfizul Qur'ani. Rijiyar Lemo karo na 10 suna haddar Kur'ana.
Ƙa'im Mahdi ka zo muna sauraron ka. Yauran murnar haddar 'ya'yan 'yan harka. Kuma sai Zakzaki bayanan mu mun ɗauka. Kafin yau ne zai dawo ne. Har yau fa shiru, ka taimaka mana dan Allah imamuna.
‘Yan Fudiya Tahfizul Qur'ani. Rijiyar Lemo karo na 10 suna haddar Kur'ana.
Usman Fodi da Khumaini Ayatullahi, Sheikh Abdul Qadir Jilani Bazallahi, Nasir Kabara da Kaulahi Abdullahi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Muhammad Ali, wanda aka fi sani da Aslam. Na yi karatu a makarantar Fudiya Tahfiz Rijiyar Lemo, kuma na samu hadda a ƙarƙashin gwani Malam Mustapha Mai Saje. Kuma alhamdulillahi mun samu hadda Alƙur'ani mai girma. Muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana, kuma muna gode wa Allah da manzon Allah da ahalin gidansa tsarkaka. Kuma bisa ƙoƙarin jajircewar iyayenmu da malamanmu bisa samun wannan hadda.
Ga jagora jikan Zahra, Sayyid Ibrahim Zakzaki ya masjuni angon zina.
‘Yan Fudiya Tahfizul Qur'ani. Rijiyar Lemo karo na 10 suna haddar Kur'ana.
A wannan makaranta mai albarka, alhamdulillahi, ta fara wannan biki tun a 2010. Wannan taron shi ne karo na 10 a shekara 11 kenan. Idan an duba za a ga kowace shekara ana yaye ɗalibai mahaddata daga wannan makarantar da kuma sauran makarantu a ƙungiyoyi da kuma na 'yan uwa masu zaman kansu. Alhamdulillahi, a makarantun Fudiya kullum abin yana ci gaba ne. Na sani a 2010 mun yaye ɗalibai 20 daidai, yara 20 daidai muka yaye. To da ta dawo sai muka yaye yara 33. To haka dai, haka dai, haka dai, zuwa yanzu a wannan sauka muna da mahaddata 58, muna da kuma 'yan sauka 72, waɗanda wannan taro da muka taru, mun taru ne don mu taya su da iyayensu murnar samun wannan matsayi. Don haka idan muka duba muka gani, za mu ga kenan kowane lokaci ci gaba ake samu, kowane lokaci ci gaba ake samu. A da ana yaye mahaddata ne zalla, amma sai ya zama an sami sabon tsari, wanda shi wannan sabon tsari yana inganta tafiya da kuma tabbatar da mahaddata. Wannan sabon tsari tun lokacin su sai Habibullah suna tare da su, abin da akwai ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani ta ƙasa.
Waɗanda su waɗannan ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani ta ƙasa su ne waɗanda suke tantance mahaddata. Idan an ce wannan yaron ya haddace, to su ne za su zo su zauna da shi tun daga Bakara har Nasi. Saboda haka za su saurare shi, su ne za su tabbatar da cewa wannan yaron ya tabbata mahaddaci ko bai tabbata mahaddaci ba. To daga wannan lokaci ne sai muka fara yaye yara mahaddata da kuma yara waɗanda ba su samu nasarar tsallakewa a tantancewa ta Huffaz ba, sai su zama su kuma su ne 'yan sauka. Waɗannan 'yan sauka za ka samu wani yaro yana da izu 55, wani 40, wani 30, wani 35, wani 20, 25, gwargwadon iko. Kowane za ka ga abin da tantancewa ta bashi shi ne yana da waɗannan izufuffuka, amma ba shi da izufi 60 jimjim a kansa. To don haka sai ya zama wajibi za mu yi biki da shi, za mu ware waɗannan su ne suka cancanta tare da gudanarwar cancantarwa ta wannan ƙungiyar mahaddata, waɗanda su ne za su suka tabbatar. Wannan kuma sun sami 'yan tangarɗa, sai mu kira su 'yan sauka a yi biki tare da su. Amma kowanne yaro daga cikin yaran ne ya yi nasara. Don haka muna kira ga iyayen yara su kalli waɗannan abubuwa a matsayin nasarori, kuma su kalli waɗannan abubuwan a matsayin wata daraja maɗaukakiya waɗanda 'ya'yansu suka rabauta. Na sani akwai makarantu na tahfiz kala-kala, ƙungiyoyi a garuruwa daban-daban suna ta yi. Kira na ga ƙungiyoyi sannan da wakilai 'yan uwa na sassa daban-daban. Akwai wakilai 'yan uwa na sassa daban-daban waɗanda ƙungiyoyi suke a ƙarƙashinsu. To kira na da su da kuma iyaye shine duk sanda yaro aka ce ya haddace Alƙur'ani, to ba yi masa biki ne farko abin nema ba. Abin nema shine a fara zuwa a nemo a Huffaz Forum. Wato Huffaz Forum wata ƙungiya ce ta mahaddata ta ƙasa wadda malam ya masu tanki. Wannan aikin nasu ne. Duk yaron da bai bi ta hannunsu ba aka ce ya haddace Alƙur'ani, hira ce kawai. Saboda haka a da alhamdulillah duk sanda za mu wannan biki muna samun bakuncin makarantu daban-daban saboda suna jin koyarwar malam a jikinsu. Wala Allah ban sani ba zuwa yanzu ko suna jin cewa ko sun waye ko kuma wani abu mai kama da haka, ba sa bin hanyar can tantancewa wadda su malam suka sani. Saboda haka ina kira ga malaman makarantu masu zaman kansu na harka da kuma ƙungiyoyi da wakilai waɗanda ƙungiyoyin suke ƙarƙashinsu cewa batun tantance mahaddaci a koma wajen Huffaz Forum waɗanda su ne malam ya yarda su tantance. Saboda haka mun fito da wannan sarari ne saboda akwai makarantu da yawa waɗanda suke irin wannan sun ƙauracewa zuwa wajen mu saboda sun san mu wajen mu dole sai an tantance. Wannan tantancewa kuma ba sa son ta. Wala Allah a karatun dama bai inganta ba. Duk wanda karatu bai inganta ba za shi tsoron wannan ba. Saboda haka muna kira da iyaye da bidiyoyi, headmastoci da kuma wakilai 'yan uwa cewa a kula da wannan ɓangaren, a kula da wannan ɓangaren. Lalle lalle kafin a yi bikin sauka na yaye mahaddaci, to a biyo ta a wajen Huffaz Forum waɗanda su ne suke tantancewa. Insha Allah yanzu muna godiya ga dukkan waɗanda suka yi sa'ayi wurin tabbatar wannan taro da kuma waɗanda suka zo. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gida lafiya, wanda kuma duk ya sa'ayi wajen tabbatar wannan taro, Allah ta'ala ya ba shi lada na alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ina ganin a taƙaice, saboda lokaci, akwai abubuwan da na so in faɗa amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Zan taƙaita a nan da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر، ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، فأتاهم الله من حيث لم يعتسبوا فقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن فتح الله عليهم الفتح لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
ومن يشاق الله فإن الله
ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، والله على كل شيء قدير.
صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل.
Tafizul Qur'ani. Rijiyar Lemo karo na 10 suna haddar Qur'ana.
Na gaishe ka ya Sheikh Muhammad Atturi, kai ka zama sila na duka wannan alkhairi, bisa irshadi na Zakzaky Babul Khairi, ya zal hikma abban hakima. Na gaishe ka mijin Maimuna na Allah ma habibuna.
'Yan Fudiya Tafizul Qur'ani.
أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر، ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا فقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي العقاب.
ومن يشاق الله فإن الله
ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
‘Yan Fudiya, Madobi mun muku san barka. Shukran lillah, masha Allah. ‘Yan Fudiya, Doguwa kuma gunku muna yin murna.
‘Yan Fudiya, Tahfizul Qur'ani, Tahfizul Qur'ani. Rijiyar Lemo karo na 10 suna
كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أفلا يتدبرون القرآن، وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن، وأوحي إلي هذا القرآن، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وما كان هذا القرآن، نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. الذين جعلوا القرآن عضين. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ولقد صرفنا في هذا القرآن، ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل. تلك آيات القرآن. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. يس والقرآن الحكيم.
‘Yan Fudiya, Madobi mun muku san barka. Shukran lillah, masha Allah. ‘Yan Fudiya, Doguwa kuma gunku muna yin murna.
‘Yan Fudiya, Tahfizul Qur'ani. Rijiyar Lemo karo na 10 suna haddar Qur'ana.
The Federal High Court in Abuja gave a court order discharging Sheikh Zakzaky and his wife with a ransom of 50 million naira to their residence building in any city of the country of his choice. But this has not been implemented to date. He and his wife have been suffering with different and complex injuries and denied proper medical attention. We are appealing for the immediate and the unconditional release of Sheikh Ibrahim Zakzaky and his wife. And also, the world today have noticed the massacre of our Palestinians brothers and sisters by illegal state of Israel. We encourage resistance and support of Palestinians. May God help the Palestinians. صلوا على محمد وآل محمد.
Karo na 10 suna haddar Qur'ana.
Ga Ƙur'ani da boko, ga Islamiyya, ga tarbiyya, kuma ga lailatu tarbiyya. Dukkan Alhamis cikin makarantar Fudiya, kuma ga kunya, ga adiyya. Al-ma'asurat a gaskiya sai Fudiya a ko'ina.
‘Yan Fudiya, Tahfizul Qur'ani. Rijiyar Lemo karo na 10 suna haddar Qur'ana.
Ahlullahi wa khassatuhu. Su malamai ma'abuta Alƙur'ani su ne wato ainihin mutanen Allah, wato ainihin waɗanda ko da yaushe suke tare da Allah maɗaukakin sarki, tunda su ne suke ta'amuli da Alƙur'ani mai tsarki. Ko kuma wanda yake buƙatar ya yi hira da Allah maɗaukakin sarki, in ji manzo sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake so ya zauna su yi hira da Allah maɗaukakin sarki, manzo sallallahu alaihi wa alihi ce falyaqra alquran, ya je ya ta karanta alqur'ani. Idan ka karanta alqur'ani kamar ka zauna da Allah maɗaukakin sarki, kana faɗa yana faɗa, yana tambaya kana ba shi amsa, ko kana tambaya yana baka amsa. Kamar yadda za ka yi da abokinka wanda kake so ya ɗebe ma kewa. In kana da wata damuwa ka samu masoyinka ya ɗebe ma kewa. To su ma'abuta Alƙur'ani Allah maɗaukakin
Malakum kaifa ta hakumun gafudiya da akwai ilimi ciki, akwai kuma tarbiyya. Ɗaliban Fudiya akwai ilimi ba jayayya. Nurul Anwar, Khairul Akhyar, ya ahalar dusur, ku taimakawa makarantar imamuna.
‘Yan Fudiya Tahfizul Qur'ani.
Fudiya.
Rijiyar Lemo karo na 10 suna haddar Qur'ana.
Program ne na su Sayyid Hafizahullahu, nasu na kansu, na ƙashin kansu, domin sun yi bayani akan cewa tun asalin kafa Fudiya su al'umma 'yan uwa ba su fahimci menene hadafin wato ainihin samar da Fudiya ba, sai ita wannan makaranta ce ta fahimci menene hadafin Fudiya, shine batun haddan Alkur'ani mai girma. Don haka daga wannan kuma kafin haka ana ta ƙoƙarin ganin ya za a yi Sayyid Hafizahullahu ya zo wannan gari ya albarkaci wannan gari ta program daban-daban, ba iya samu ba, amma ana ce masa ga al'amarin Alkur'ani, ya ce to alhamdulillah, 'yan firamare, 'yan firamare suka haddace Alkur'ani, suka haddace Alkur'ani, ya ce to alhamdulillah, duk sanda aka yi irin wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Mustapha Musa Sani, da ake lakabi da Wani Sani.
Ga me za ka yi cewa wannan rana ta farin ciki?
Wannan rana ce ta farin ciki wadda ba wata rana da ta kai ta a wurina da kuma wurin su ɗalibai. To na taɓa yi a baya, na taɓa saukar da wasu, wannan shine karo na biyu. Farin cikin da nake a ciki a ce yau gashi ni ne wanda na saukar da yara Alƙur'ani, daga ciki wasu suka haddace, wasu kuma ba su samu damar haddacewa ba sai a nan baya insha Allah. In yi godiya akan su kansu iyayen yara wajen jajircewa wajen ɗaukar ɗawainiyar yaran da kuma ba mu haɗin kai daga cikin wasu da dama iyayen yaran. Duk wani abu da ya faru muka yi musu magana za su zo mu tattauna a kai, sun ba mu haɗin kai sosai.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ga wannan rana mai girman gaske wacce yaranmu suka yi sauka ta Alƙur'ani mai girma, suka haddace Alƙur'ani izu 60. Alhamdulillah, muna Allah godiya da wannan baiwa da ni'ima mai girma da Allah Ta'ala ya yi musu. Allah Ta'ala kuma ya sanya na bayansu ma su taka irin wannan matakin da su ma suka taka. Kuma muna godiya ga manya-manyan malamai da suka zo suka ba da lokacinsu da gudunmawa wajen wato jawa waɗannan yara baki. Sai kuma malamansu na makaranta wanda suka koyar da su, su ma ba za a ba su a baya ba, domin su ne wanda suka fi ba da ma gudunmawa mafi girma. Allah Ta'ala ya musu sakayya ta alkhairi. Su ma iyaye da suka yi a bakin ƙoƙarinsu wajen sauke nauyi wanda Allah Ta'ala ya ɗora musu, to Allah Ta'ala ya musu buɗi na alkhairi. Ubangiji Allah Ta'ala ya sassaka da alkhairi. Duk wanda ya zo wannan guri kuma abin da ya kawo shi wannan abu ne na alkhairi ya kawo shi. Mun zo daga wani gari da ake ce mata Tagwaya, ƙaramar hukumar Doguwa. Fudiya ta
Duk in sun zo Fudiya sai san barka. Ga duk malamai su ma zan musu san barka. Malam Awwal Fudiya ne maka barka. Malam Isa Zakariya ne maka barka. Malam Abdulrashid Ismail gaishe ka. Malami na babana ya nuna harka. Malam Mujtaba, Malam Sa'idu a gaishe ka.
Malama Maryam, Malam Mansur nai barka. Malam Mustapha Mai Saje na gaishe ka. Malam Kamis, kai ma na kuma gaishe ka. Malama Zaliha da Aisha.
Alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya saka wa irin su Malam Mustapha Gwani, Malam Mustapha Gwani da kuma shugaban makaranta a ɓangaren Tahfiz, Malam Mustapha, haka zalika shugaban Fudiya, Malam Awalu Fudiya. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka musu alheri, Allah kuma ya ba su dukkan ladan da yake baiwa iyalansa, domin ya ce mahaddata Qur'ani wato iyalai ne na Allah. So kaga su ba ma mahaddatan ba ne, iyayen mahaddata ne. To mahaddatan ma sun zama iyalai na Allah, to ya su kuma wanda suka tarbiyyantar da mahaddatan? So a ƙarshe Allah Ubangiji ya fito mana da Sayyid Ibrahim Zakzaky, albarkar alfarmar Alƙur'ani da ake haddacewa a ƙarƙashinsa.
Malam Shamawil gaishe ka. Malam Caji, kai ma dole na gaishe ka. Dukkanin malaman Fudiya san barka. Nai muku murna sosai har ma na taka. Ya Rabbi tabara ƙwato mana jagora gun a'da'una Sayyid Ibrahim Zakzaky jagora na. Baban Ahmed da Hamid, Baba gun Mahmud. Baban Haidar da Ahmad, Baban Sidi Humai. Ya Aban Shuhada, matal khuruji narjuka, imamuna angon zina, nurana, mu'izana, munqizana, ya shafi'ana.
'Yan Fudiya Tahfizul Qur'ani, Rijiyar Lemo karo na 10 suna haddar Qur'ana. Fudiya Tahfizul Qur'ani, Rijiyar Lemo karo na 10 suna haddar Qur'ana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah Ubangiji na gode maka, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ubangiji na gode maka da ka nuna min wannan rana na saukan yara, wannan rana mai albarka mai cike da alheri. Allah Ubangiji ka sa wannan sauka da suka yi na tsoron Allah ne, Allah Ubangiji ka ba su ikon aiki da shi. Allah Ubangiji ka nuna mana na 'yan baya. Allah Ubangiji ka saka wa mahaifinsa da alkhairi da ya ɗauki ɗawainiyar makarantarsa har zuwa wannan rana. Allah Ubangiji ka saka wa malamansa da alkhairi. Allah Ubangiji ka biya su da gidan aljanna. Allah ka nuna mana 'yan baya. Alhamdulillah.
'Yan